A wannan bidiyon zan mana bayanin akan wasu abubuwa da muhimman da ya kamata a ce muna koya a Turanci. Kun san a koda yaushe ina kawo mana misalai da abubuwa kuma da ya kamata a ce. To, idan kai ɗalibin ilimi ne ko kuma mai koyon Turanci, yana da kyau ka tsaya daga farkon bidiyon na har ƙarshe domin koyon wani abu ko kuma in koya maka wani salo wanda idan kana yi yau da gobe, insha Allahu zai taimaka wajen haɓaka Turancinka. A koda yaushe za ku gani muna kawo words, muna kawo sentence da ma'anansu, ko kuma muna kawo jumloli, muna kawo abubuwan da yake tafiya a kamar scenario yau da gobe, kuma muke kawo shi cikin karatunmu. Ba don komai ne muke yin haka ba, sai dai domin ya zamanto duk lokacin da ka zo za ka yi abu, ka dinga sa abin da ake tafiya a zamanance ko kuma abin da yake tafiya mu'amalance yau da kullum. Don hakan zai sa ka dinga tuna Turancin a.